Allahu akbar, Allahu akbar. Yar uwa, Allah nawo, Allahnki wanda ya halicce mu, ya kawo mu duniya, ya yi mana duniya, ya yi mana duk abin da ke da kyau cikin duniya, ya aje muna kayan jin daɗi na duniya, ya ba mu ci da sha, ya ba mu haske, ya ba mu rana, ya ba mu hadari, ya ba mu ruwa da sauransu. Wanga Allah shi ke kiran ni da ke, kuma shi ne yake da ikonmu, kuma shi ke ba mu labarin abin da ke wurin shi, kuma yake gaya muna mu yi sauri mu kiyaye kanmu da iyalanmu ga barin wannan wutan nan. ‘Yar uwa, amma in kin yi imani, jawo diyanki. In kin samu hanyar shirya, jawo ‘yarki. Ba a son mutum ya yi imani ya bar 'ya'yan shi baya. Kin shigo wannan gida, duk alhairin da zaki samu bari yake ta ji, bari ɗanki ya ji. Abin da kika sani na Allah bai so, Allah ya hana, daurinki ne uwa ki ajiye 'ya'yanki, ki musu nasiha, ki gaya musu abin da Allah ke so da su. Kuma kina sallah, umurci 'ya'yanki da sallah. Umurci 'ya'yanki su yi sallah, hore su da sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mu umurci 'ya'yanmu da yin sallah suna shekara 7. Tun yaro na shekara 7, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi fara ce mai tashi ka yi sallah, nuna mai umma yanda ake alwala mai kyau. Lokacin sallah ya kai zaki yi sallah, in yana tare yake bari ya zo ya yi alwala. Kina kiyaye kanki da 'ya'yanki kenan. Umurce shi da sallah, ba ta umurni da sallah ma. Ma kina hijabi, bari aiki ta yi hijabi. Kada mu ce musu zamani ne, ka mu ce musu lokaci ne, ai zamanin su ne, ai sun girma sun bari. Wa ma a daraki kaman sun girma. Wa ya nuna miki ‘ya'yan sun girma? A cikin wannan lokaci da muke iyaye, ga ayoyin Allah suna sauko muna, muna gani dare da rana. ‘Ya'ya kanana ma ke mutuwa suna barin tsofaffi. So nawa manya suka mutu suka bar ‘ya'yansu? So nawa ‘ya'ya suka mutu suka bar iyayensu? So nawa jikoki suka mutu suka bar iyaye da kakanni? Shi samu umarci ‘ya'yanmu. Kina gudu, amma kina son nafilan Alhamis, Litini, ba yaranki umarni, kwaɗaita musu. Anyan aljannan muke nawo, ku yi sallah kun samu aljanna, yi hijabi ki rufe kanki kin samu aljanna. Tun da kin balaga, gaya mata alkalaminki ya soma aiki a kanki. Da zaran mace ta riga ta samu ta yi al'ada, alkalami ya soma aiki. Kullum na faɗi ma iyaye kaman iyaye daurinmu na da girma, taka rawanki yana da girma cikin wanga lokaci. Jiya ya iyaye shekaru ya wuce, mun samu shekara 16 tukunnan yariya ta yi al'ada, 15. Amma yau ‘ya'yanmu shekaru nawa suke yi? Yariya na shekara 9 ta soma al'ada, bata ma san kanta ba, bata san yadda za ta gyara kanta ba, bata san yadda za ta yi wanka ba, bata san yadda za ta sa pad ba. Wanga dauro naki ne ma. Idan kin gwada mata yadda za ta gyara kanta, She ki nuna mata kuma yanda za ta kiyaye umarnin Allah. Kin ga tun daga yau watan 9 years, shekaranta 9 take yin al'ada, kuma she ki saya mata lokacin za ki sai mata kaya, sai mata kaya walalle wanda zai wala mata, sai mata mayafi, ta san lokacin ga tun da kin yi al'ada to ya kamata ki soma kina rufe kanki, domin yanzu kika yi aikin lada Allah zai rubuta miki. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Yariya shekara 9 ma sheke da kanki kin saya mata tukuna ta yi sallah. Shekara 10, 11, 12 she kin saya mata tukuna ta iya ta yi sallah. Yau ‘ya'ya mata da yawa na nan sun yi aure, yin sallah ma na musu wahaya, bar jam suna nan bila adad. Yin sallah na musu wahala. Ba su saba gida ba, iyaye ba su ba su tarbiyyan wannan ba. Ballantana zamani da ya zo mana yariya mace ta yi boko, ta koyi ilimi, idan uwa ba hankalinki kai kuma kin ci hakkin yarki. Ga Allah na kiran ni da ke, ku anfusakum, mu kiyaye kanmu da yaranmu. Kaki sallah diyanki na zaune tana chatting. Kaki sallah kina zaune diyanki tana zaune tana reading. Ita bata tashi ta yi reading, bata tashi ta yi sallah ba. In ma baki damu ta tashi ta zo ta yi miki aiki cikin kitchen ba, to ki damu kamar ta tashi ta yi ma Ubangiji sallah. Wacce ki yi sallah, yi sallah cikin lokaci fa, domin sallah shi zai ceci ni da ke fa. Wacce ji tsoron Allah fa, Allah ka shaida, domin muna da wasu 'ya'yan masu kunnin kashi, idan ana musu magana ba sa ji. Amma faɗi ma, mu faɗi ki sauki hakkin da Allah ya dora miki. Kamu bi gudun zukatan yaran, domin mafi yawanci kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, akhir zaman, ƙarshen zamani, an da ummata rabbataha, lokacin alamun tashin kiyama yana za ka samu bauya ta haifi uwar gijiyanta. Yau muna cikin wannan lokaci. Idan uwa baki komo da hankalinki ba, sai diyanki ma ta zama umma, ke ki zama diya, sai abin da ta faɗi cikin gida baki isa ki ce mata ta yi ba. In wata yarinyar ta gama kasa da bisa ta game, to umma ba ta yi ta ce mata komi. Ka ji oto na iya yanzu gan kin yi magana she ta yi hushi, yanzu gan kin yi magana she ta yi kaza, shi sa an bar mata laifinta. Alhalin ta yi fushi umma kin ba ta kuɗin abinci, ta yi fushi an ba ta abinci gida ta ce, ta yi fushi an sai mata kaya ta sa. Ashe ya kamata koda ta yi fushi a tilasta ta, fabonta kenan umma da kike yi. Ku anfusakum wa ahlikum nara. ‘Ya'yanmu maza yau yaya halayyansu yake? Allah ce mu kira su, mu fite su cikin wannan yoyo da suke sawa. Yaro namiji ya sa wando, gashi wandon ya zanzale ya kai mai kasa, na cikin ma na gani, gashi nan dai ga baban banza, ga kayan da bai dace ba, ga shirin da bai dace ba, suna bin abokanin da ba su dace ba. Madaurinki ne, makayanki ne. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ce ku duka masu kiwo ne, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tambayi kowa abin da ya kiwo. Kuma Allah ya tambaye ki, ya tambaye ni. Mu fabi ‘ya'yanmu. Allah ce mu, kun ga Allah da ya sani bai kebe mu kawai ba, bai kebe iyaye kare ba, sai ya ce da ku da ‘ya'yanku, ku anfusakum wa ahalikum, ku kiyaye kanku da iyalanku. Hana ta yin abin da Allah bai so, hana ta zuwa fati, hana ta.
Ajiye tamma ki mata nasiha, ajiye shi ki mai nasiha. Ba mu da lokaci, so da yawa muna yi ma 'ya'yanmu nasiha. Kullum na magana,